Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaƙi yana shirin kaurewa a jamhuriyar Nijar. Ku biyo mu tun da farko wannan bidiyon har ƙarshe domin jin cikakken bayani game da wannan lamari. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, kar ka manta idan na farkon zuwan ka ta mai albarka, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ka manta ka taɓa like akan wannan bidiyon, mun gode. Ga wanda ba su sani ba, a shekaran jiya ne aka gudanar da taron ƙungiyar ECOWAS, wato ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka ta Yamma. Duka dai akan wannan juyin mulki da aka yi a Nijar. Inda a taron da aka gudanar an tsaida matsayar cewa an ba wa sojojin da suka yi wannan juyin mulki a Nijar kwana 7 domin su maiwa da Muhammad Bazoum mulkinsa. Inda ita ma ƙasar Faransa ta fito ta bayyana cewa babu wani shugaba a idonta sai Muhammad Bazoum, kuma shi ta sani, kuma har yanzu shi take ɗauka a matsayin shugaban ƙasar Nijar ɗin. Inda wannan magana da ƙasar Faransa ta faɗa tabbas ya ba mutane mamaki, domin kuwa wasu daga cikin mutane suna ganin cewa duka wannan makircin Faransa ne. Inda wasu gani suke yi ma wannan juyin mulki yana da alaƙa ne da wata magana da Muhammad Bazoum ɗin ya faɗa, inda yake cewa za su tumɓuke kuɗin Faransa, sannan kuma za su yi yaƙi, su yi aiki tuƙuru ganin cewa duk sun kakkaɓe wasu dangantaka da ta haɗa su da Faransa. To a jiya ne kuma gidan jarida na BBC Hausa suka wallafa wani rubutu a shafinsu na sada zumunta na Instagram, inda kamar da kuke gani kamar haka, inda suka rubuta: Mali da Burkina Faso da Gini sun lashe takobin shigarwa Nijar faɗa da ECOWAS. A wata sanarwa haɗin gwiwa da ƙasashen da suka fitar, sun ce za su yi gaba da gaba da ECOWAS idan ta aika dakarunta Nijar. Sun kuma kawar da ƙungiyar ɗungurungun. Haka ya biyo bayan barazanar da shugabannin ƙasashen ECOWAS suka yi ta yin amfani da ƙarfi wajen maido da tsarin demokuraɗiyyar ƙasar idan har jami'an soji na Yamai suka ƙi mayar da hamɓararren shugaban ƙasar, wato Muhammad Bazoum. Tabbas wannan ba labari ne mai daɗi ba, duk da dai cewa akwai ƙasashe da dama da suke ƙarƙashin wannan ƙungiyar ta ECOWAS. Sai dai ba a nan gizo ke saƙar ba, domin kuwa sojojin da suka yi wannan juyin mulki a jamhuriyar ta Nijar sun buƙaci ƙasar Rasha ta shigo musu, inda ta aiko musu da sojojin yaƙi da kuma makamai domin wannan yaƙi da za su shiga tsakaninsu da ƙungiyar ta ECOWAS. To ƙasashen dai da suka haɗa kai, ko kuma in ce ƙasashen ƙungiyar ECOWAS ɗin wanda suke shirin aikata wannan yaƙi a jamhuriyar Nijar, ko kuma in ce tura sojojin yaƙin su domin dawo da Muhammad Bazoum karagar mulkinsa, sun haɗar da Najeriya, Guinea Bissau, Benin, Liberia, Guinea, Mali, Sierra Leone, Nijar, Togo, Cote d'Ivoire da Gambia, Senegal, Cabo Verde, Burkina Faso da kuma Ghana. Wayannan jerin ƙasashe duka shugabannin wayannan ƙasashe sun haɗa kai wajen ganin cewa nan da kwana 7 idan ba a dawo da Muhammad Bazoum mulkinsa ba, za su aika rundunarsu da kuma sojojinsu domin a gwabza yaƙi domin ganin cewa an ƙwato Muhammad Bazoum mulkinsa. Sai dai ba a nan gizo ke saƙar ba, ganin cewa ƙasar Rasha kusan za a iya cewa yanzu kusan ita ce ƙasa da tafi kowace ƙasa ƙarfi a duniya, musamman wajen sojojin yaƙi da kuma manyan makamai, musamman makami mai linzami, ko kuma in ce makami mai sarrafa kansa, da kuma jiragen yaƙi masu sarrafa kansu. Inda tabbas wannan annoba, ko kuma in ce wannan masifa ta wannan yaƙi, ba iya Nijar za ta tsaya ba, domin kuwa akwai ƙasashe da za su fi cutuwa, musamman irin su Najeriya, wadda Najeriya ita ce ƙud da ƙud, ko kuma in ce kusan za a iya cewa ma Nijar ta shigo cikin Najeriya sosai, kuma Najeriya ta shiga cikin Nijar, wato Nijar ba ta da wata ƙasa da ta fi kusanci da ita irin Nijar. Inda wannan dalilin ne ma ya sa Muhammad Bazoum ɗin a cikin maganarsa da ya faɗa ɗin, wanda ake zargin wannan magana ce ta janyo ƙasar Faransa ta aiko dakarunta, ko kuma in ce ta tunzura waɗannan sojoji wanda suke wannan juyin mulki domin su yi wannan juyin mulki, inda ake ganin cewa Faransa ce da wannan aiki. Sai da ita Faransa ta fito ta wanke kanta. To a halin dai da ake ciki, wannan yaƙi ba fa iya ƙungiyar, ba iya ƙasashen da suke ECOWAS da kuma Nijar za a yi wannan yaƙi ba, domin ana kyautata zaton Rasha za ta iya shigowa. Sannan kuma maganar da Maganar da wannan ta faɗa, maganar da ƙasar Rasha ta, maganar da ƙasar Faransa ta faɗa ta cewa ita har yanzu Muhammad Bazoum ta sani akan mulki. Tabbas wannan magana magana ce wadda za ta iya janyo ita ma ƙasar Faransa ta shigo wannan yaƙi, inda kuma ƙarshe yaƙin zai iya zamewa ya koma tsakanin Faransa da kuma ƙasar Rasha. Inda tabbas kuma idan wannan yaƙi ya faru, ba iya Afirka ba kaɗai, kusan za a iya cewa kusan gaba ɗaya ƙasashen duniya sai sun shiga wa ƙasashen da suke maƙotaka da su ko kuma ƙungiyoyin da suke cikin Europe, wato ƙungiyar NATO da kuma dai sauran ƙungiyoyi na haɗin sauran ƙasashe, na haɗin kan sauran ƙasashen duniya. Inda wannan yaƙi tabbas zai iya shafar Najeriya, Guinea Bissau, Benin, Liberia, Guinea, Mali, wanda Nijar ma kusan ita ce ta fi zama ɗungurungun kuma uwa uba kuma jagaba a wannan, wanda tabbas wannan annoba ce, sannan kuma wannan masifa ce. Inda wasu daga cikin al'ummar ƙasar suna ganin cewa tunda dai wa'annan sojoji sun riga da sun yi wannan juyin mulki, to a barwa Muhammad Bazoum ɗin, a barwa wa'annan sojoji, wato Abdulrahman Tchiani da kuma tawagarsa, wannan mulki su ci gaba da yi. Domin kuwa idan aka ce za a yi yunƙurin ƙwatar wannan mulki ta ƙarfi da yaji, tabbas ba za a ji da daɗi ba, kuma kowa zai yi nadama, kuma tabbas za a yi asarar rayuka da kuma asarar dukiyoyi. Inda har wasu ma suna kafa hujja da cewa maganar da Abdulrahman Tchiani ya faɗa, wato sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin wanda ya jagoranci wannan juyin mulki, na cewa sun yi wannan juyin mulki ne domin ɗaga daraja da kuma martaban Nijar ɗin a idon duniya, da kuma kawar da matsalolin rashin tsaro da kuma dawo da tattalin arzikin ƙasar. To tabbas idan aka ce za a yi wannan yaƙi, duka wannan abubuwa da yake faɗa ba su taɓa tabbata ba, domin kuwa ba yaƙi ne wanda za a yi shi lokaci ɗaya a ƙare ba. Allah kaɗai ya san lokacin da wannan yaƙi zai tsaya. Kuma sannan za a yi asarar rayuka masu yawa ba iya a Nijar ba, da ma dai sauran ƙasashen da suke maƙotaka da Nijar ɗin, da kuma sauran ƙasashe da suke yunƙurin cewa za su shigo wa Nijar wannan faɗa. Inda tabbas wannan abu zai iya shafar al'ummar duka waɗannan ƙasashe wanda ba su ji ba kuma ba su gani ba. Sannan kuma ga asarar dukiyar da za a yi mai yawa, musamman ganin yadda ake ganin cewa ƙasar Afirka, yanayin tattalin arzikin Afirka gaba ɗaya ya zaizaye, musamman a jamhuriyar ta Nijar, inda shi ma sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin ya kafa hujja da cewa sun yi wannan juyin mulki ne saboda lalacewa da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma matsalolin rashin tsaro. To mu dai a nan sai dai mu ce Allah ya kiyaye, Allah ya tsaida wannan abu haka, sannan kuma Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Idan dawowar Muhammad Bazoum mulkin shine abin da ya fi alkhairi, to Allah ya tabbatar, idan kuma ba shi ba ne, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Mun gode sosai da sosai, kar ku manta subscribe da kuma liking, sai ma da ku a wani bidiyon namu na gaba. Bisalam.